Wata sahara wacce aka yi shekara 500 ba tare da an yi ruwan sama a gurin ba. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya aiki, ya haƙurin kasancewa tare da mu. Haƙiƙa muna matuƙar jin daɗin yadda kuke tare da mu a koda yaushe. Muna godiya sosai da sosai. Kuma wannan abin da kuke mana yana matuƙar ba mu ƙwarin gwiwa wajen sake zaƙulo muku wasu daga cikin abubuwan da muka san zai burge ku ko kuma ya ƙayatar da ku. Kamar yadda kowa ya sani, wannan gidan dai gida ne da yake kawo muku labarai da bayanai akan duniya tare da abubuwan da ke cikinta, walau mutane ko wasu halittun da ke rayuwa a cikin duniyar, ko gine-gine na birane da dai sauransu. Yau cikin shirin namu muna tafe ne da sunan wata sahara wacce aka yi shekara 500 ba tare da an yi ruwan sama a cikinta ba. Sanin kowa ne, idan aka ce da guri sahara ana nufin gurin da yake mai tarin rairayi, wanda wani ko bishiyoyi babu, domin guri ne da ake samun ƙarancin ruwa sannan ake samun tarin rairayi. Wannan ya sa idan lokacin zafi ne gurin yake zama daga cikin gurare masu matuƙar zafi, haka idan lokacin sanyi ne ma zai zama yana da sanyi sosai. Kuma duk masu wucewa ta irin waɗannan guraren za ku ga sun tanadi ruwa mai tarin yawa domin gudun samun matsala idan suna tafiya. Mafiya yawan mutane masu wucewa ta sahara za ku ga fatake ne ko kuma mafarauta da suke fita yawon farauta. Ƙarancin ruwan yana sanyawa tsirrai da bishiyoyi su ƙi fitowa a gun da yake sahara ne, saboda ko da sun fito mutuwa suke saboda babu ruwa a gurin. Amma duk da haka ba za mu ce babu tsirrai a gurin ba, saboda wasu daga cikin tsirran suna iya rayuwa a gurin da yake babu ruwa, amma dai kalar tsirran da suke iya rayuwar ba su da yawa. Saharar Atacama sahara ce mai daɗaɗɗen tarihi wacce take can a ƙasar South America. Bincike ya nuna saharar tana da girman kilomita 1,600. An ce wannan saharar ita ce saharar da aka yi shekara aƙalla 500 ba tare da an yi ruwa a cikinta ba. To jama'a, a nan za mu tsaya. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna mana like sannan ku danna mana share. Mun gode.